Ban taɓa tunanin Rarara a matsayin ɗan tsamata ba, a matsayin ɗan wai yaƙi ko faɗa na ba.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Abin da ba ku sani ba dangane da abin da yake faruwa tsakanin Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Kamar yadda a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana cewa bai taɓa saka Rarara a kan cewa shi abokin dabinsa ba ne ba, domin ya fi ƙarfinsa. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku wani cikakken bidiyo, ku tsaya ku saurara, domin za ku ji wasu abubuwa masu mahimmanci dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda za mu kawo maka cikakken bidiyon, ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babban abin da ya kamata ku sani dangane da abubuwan da suke faruwa tsakanin Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda a yanzu haka mutane da yawa kawai rigima suke ji a social media, amma ba su san babban dalilin da yake jawo waɗannan al'amura ba. Naziru Sarkin Waƙa a halin yanzu ya bayyana cewa bai taɓa tunanin Rarara a matsayin abokin dabinsa ba, domin shi ya fi ƙarfinsa, haka zalika ba sa'ansa ba ne ba. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wani cikakken bayani dangane da wani al'amari dangane da waɗannan mawaƙan guda biyu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka kalla.
Kai, bar batun wannan bawan Allah, don ni ba ma na ɗaukansa amma wani celebrity ko wani mawaƙi wani da zan ɗauka in ta magana a kansa. Wallahi da ya yi waƙa da bai yi ba, ni ba ma na ta shi, ba ma na kawo shi wallahi. Amma wallahi wallahi wanda abin da bawan Allah nan yake ko, wallahi mu 'yan jihar Kano, wallahi janyo mana zagi yake da rashi da neman a ci kai kai ka rasa ma me zaka ce. Wannan neman a zage mu ne, neman a ci mutuncin mu ne wallahi. Ana maganar wani me ake maganar wani kare mutunci da girman ka? Ana maganar one wife, second, third, fourth, alaji. Wa ake maganar wani kare mutunci? Ana maganar lokacin da ake taimakon al'umma, ake foundation, ake wa ake maganar wani kare mutunci? Ka bar yara su yaratar su mana. Wannan ai neman mana zagi ne, alaji. Me aka wai kare mutunci? Ka zo kana wata ruba a social media. Bawan Allah nan da kake ta ƙoƙarin kai comparing kansa bai ma san kana yi ba. Kai kana nan kana kare mutunci, shi yana nan yana can yana taimakawa al'ummar yankinsa wanda suke Katsina ka hutu, yana ba su taki, yana ba su kuɗi, yana ba su abinci, yana yi abin alkhairi. Ana maganar lokacin abin alkhairi, kai kuma kana maganar wai kare mutunci saboda neman mana zagi. Alhaji, a lokacin da Dauda Kahutu ya ɗibi yaransa kusan guda nawa, yake musu aure, yake yin dinner, ya musu dinner, ya je bal ɗinsu, ya buga bal ɗinsu, alhaji, ya musu waƙa a bikinsu. Ana maganar, kana maganar kare mutunci, ana maganar kare mutuncin ɗan adam, gina ɗan adam, kana maganar kare mutunci ta wani shiriri ta mota. Alhaji, mutum ya dawo da ya zo daga Katsina ya yi dominating kanan, maimakon ku yi adawa ta hankali, amma kuna adawa ta shiriri ta da shi.
Kuma ku ne 'yan Kanan, ku ne 'yan asalin Kanan, amma kuma jaza Kanan zagi kuke yi. Hawa da Allah. Wa ka taɓa kira ka taimaka? Wa ka taɓa yi wa wani gangamin abu? Yara nawa ne suka yi ta bibiyar ka, suka yi ta bibiyar ka, gajiya suka yi suka daina bin ka saboda baka taimake su ba. Amma ka zo kana ta wani ihu, kana ta wani kare mutunci, abin kunya. Ka duba fa yadda ciyaman yake zuwa ɗaurin auren yaransa, yake halartar duk wani matsaltsalinsu, ya yi musu waliyantaka ɗaurin aure, amma kai kuma ka zo kana magana wani kare mutunci. Gaskiya Kanawa, duk wanda ya goyi bayan bawan Allah nan to ya tabbata wanda baya kishin jiharsa, baya kishin al'ummar jihar Kano. Don wannan bawan Allah wallahi tallahi ya mana zagi, ya zage mu ma za a ce in particular jihar Kano ya zaga da wannan banzan tunanin nasa na wani kare mutunci. Alhaji, ka ga yadda ake kare mutunci, ana kare mutuncin dan adam, ba irin naka ba na shiririta na ƙauyanci. Ka bar yara su Abdul Turaki su abun su mana. Dinga wani shiririta, Alhaji.
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan alaƙa take kasancewa tsakanin Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan rahoto da ka saurara. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu.